Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake ta ƙoƙari wajen kakkaɓe miyagun ƙwayoyi daga cikin al'umma, da yawan mutane na kokawa bisa yadda suke bayar da sirrin dilolin ƙwaya a unguwanninsu. Amma ƙarshe idan ma an kama su sai kaga an sake su. Sai dai hukumar NDLEA mai yaƙi da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyin ta ce kotuna ne ke zame mata autan fuka-fiki lalata abokin tashi wajen ƙoƙarin kakkaɓe 'yan ƙwayar. Hausawa kan ce wai ƙarshen alawa ƙasa. Matashin nan da ya watsa wa budurwarsa fetur ya kuma ƙyasta mata ashana don kawai ta ce ta fasa aurensa, ya gurfana a gaban alƙali, kuma tuni ma an tankaɗa shi zuwa gidan ɗan kande. Wani limami da ya shekara 6 a kurkuku ya shaƙi iskar ‘yanci bayan gudunmawa da tausasawa ta uwar gida Zinata Abdul Madari. Wata mata da shugaban jam'iyya ya lakaɗa wa duka ta ce tana kwance a asibiti shajaran majaran, kuma har yanzu adalci dai bai zo kanta ba, har ma take cewar honorable ɗin ya ce mata ya daki banza. Za mu kawo muku wasiƙar mu takaico wacce za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Ku dakace mu. Su sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Babbar annobar da a yanzu ke ƙara rikita al'umma ƙari a kan fatara da yunwa bata wuce yawaitar matasa 'yan madiri waɗanda ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba. Masana kuma sun yi ittifaƙin cewar laifuka da yawa na satar waya da harkokin tarzoma da daba da tayar da ƙayar baya da satar mutane suna faruwa ne a wasu lokutan sakamakon tasirin ɗibgar miyagun ƙwayoyi. Wannan ne ma yakan sa duk wasu al'umma na gari ke tashi haikan domin kakkaɓe masu hada-hadar ƙwayoyi daga yankunansu. Domin idan ba ka tashi an yi abin da gaske ba, ƙiri-ƙiri kana gani ‘ya'yanka ma abin zai iso gare su. Gashi shaye-shayen ya zama na zamani ba ga maza kawai ba har da mata. To amma lokuta da dama ƙoƙarin da al'umma ke yi na kamawa ko bayar da bayanan masu kawo musu miyagun ƙwayoyin a layi ko lokunansu suna kokawa da cewar sukan ɓata dare su yi kwantan ɓauna, a wasu lokutan ma su sayar da ransu don kama dilolin miyagun ƙwayoyi. Amma idan abin ya je gun hukumar NDLEA sai ka ga mutum bai ci Talata da Laraba ba ya dawo gida yana kuma busar iska. Don haka suke mamakin wai a ina gizon ke saƙa ne. Umar Lamido guda ne daga cikin masu ƙoƙarin yaƙi da miyagun ƙwayoyi na sa kai a unguwar Durumin Zungura da ke birnin Kano. Ya shigo tare da kwamandodin kwamitin yankinsu suna kukan yadda suka ɗauki lokaci suna kwantan ɓauna kan wasu da ke kawo musu kodin mota-mota suna rarrabawa a gari. Amma suka danƙa wa jami'an hukumar NDLEA haɗe da kayan a matsayin exhibit, sai ga shi cikin ƙanƙanin lokaci sun dawo har ma sun shirya liyafar murnar fitowa.
Ƙorafi muke da shi kuma da jan hankali ga jami'an tsaro akan ɓata gari da ake kama da kayan shaye-shaye. Community zai ƙoƙari a kama mutum da exhibit da komai, amma daga mutum ya je sai kaga ya dawo, sai mu rasa a ina abin yake. Roƙonmu hukuma ta dinga yin abin da ya kamata, mutane kuma su ba da kai a yi abin da ya kamata, ba a ɗaure 'yan iska gindi ba.
To daga yankin Hotoro tun sha mama, al'ummar yankin sun koka ne bisa yadda suka ce sun tashi ballin wani dilan ƙwayoyi a yankin. Amma kuma yanzu haka sun ce an gama komai ana shirin fito da shi. Haka ita ma wata budurwa ke kuka bisa yadda rayuwarta ta shiga garari bayan da hukumar ta NDLEA ta buƙaci taimakonta wajen kama wani shu'umin mai harƙallar ƙwayoyi a fage. Amma yanzu haka bayan an kama shi har an sako shi, ya kuma shiga farautar wannan yarinya, har ma yana ikirarin sai ya hallaka ta. Don haka take cewar yanzu haka rayuwarta tana cikin garari. To akan waɗannan ƙorafe-ƙorafe na tuntuɓi kakakin hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, wato Sadiq Muhammad Mai Gatari, wanda ya ce ai ba su ne ke da hannu wajen fitowar waɗannan dilolin ƙwaya ba, domin su nasu kamawa ne kawai su miƙa wa kotu, a kotun ne ake shiga a fita a sallame su. Ga Mai Gatari.
Ya kamata mutane su fuskanci cewa mu a matakinmu ba ma yanke hukunci, kotu ita take yanke hukunci. Namu shine mu kama, mu tattara jawabai, sannan mu gurfanar da mutum a gaban kotu. Daga lokacin da muka yi wannan, ƙarfinmu ya riga ya ƙare. Kotu ita take da hurumin ba da beli ga wannan wanda ake zargi ko kuma ta yi masa hukunci daidai da yadda take ganin girman laifin da ya aikata.
Wannan matsalar dai ta daɗe tana baiwa mutane mamaki, domin idan ba ku manta ba, ai a shekarun baya an yi labarin wata budurwa da aka sa wa ƙwayoyi a cikin kayanta akan hanyarta ta zuwa ƙasar Saudi Arabia. Har ma kuma aka cafke ta a can ƙasar, da ƙyar aka gano cewar ƙwayoyin ba nata ba ne. Manya suka shiga aka fito da ita. Kuma aka gano cewar waɗansu 'yan harƙalla ne a filin jirgin saman Malam Aminu Kano suka sa mata ƙwayar. To amma abin mamaki, an kama mutanen har an gurfanar da su a kotu. Amma kuma ga labarin da muke samu, an sake su. Labarin kuma ya tasan ma bin shanin sarki. Za mu ci gaba da bibiyar wannan harƙalla. To wannan kenan. To da wannan abin takaici kuma bari mu leƙa kotun majistri mai lamba 4 ƙarƙashin mai shari'a Rakiya Lami Sani, inda kotun ta aike da wani sahorami zuwa gidan maza wanda ya je har gida da fetur ɗinsa a sankame ya bulbula wa budurwarsa ya kuma kunna wuta don kawai ta ce ba ta san sa, aure kuma ta ce ta fasa. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana ɗauke da ƙarin bayani, har ma kuma in hali ya yi zai ƙara da wasu labaran daga kotu.
Bayan kammala binciken 'yan sanda aka gurfanar da matashin, wato Abdullahi Sa'idu da ke garin Rimi a ƙaramar hukumar Sumaila, ɗauke da takardar tome-tomen keta da cinna wuta da kuma yunƙurin kisan kai. Mai gabatar da ƙara lawar gwamnati Barista Maryam Jibril ta shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce ta kuma buƙaci a karanto masa. Kotu kuma ta umarci jami'inta wato Aminu Kurawa da ya karanto, ko bayan karanto masa nan take musanta. Mai gabatar da ƙara ta buƙaci a ba da wata rana domin sake gabatar da shi. Mai shari'a Rakiya Lami Sani ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan 9 domin dawo da shi. Ana da zargin matashin da yin amfani da fetur ya kuma ƙona budurwar tasa wato Sa'adatu Ibrahim da ke garin Sakwaya a ƙaramar hukumar Takai, inda ake zargin yayi haka ne sakamakon ya daɗe yana santa ta ƙi amincewa ta aure shi. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da mahaifi wadda aka ƙona wato Malam Ibrahim Umar Sakwaya, inda ya ƙarin bayani kuma ya musanta cewar sun daɗe suna soyayya, inda ya ce gaba ɗaya kwanansa 7 da cewa ma yana santa.
Abin da ke faruwa, shi dai ya zo wurinta, sai na kira ta na tambaye da na ce kina son wannan bawan Allah? Ita ce ba ta son sa. Sai na same shi na gaya mishi, na ce ka haƙura, yarinyar nan ba ta son ka. Sai ya kwana biyu sai ya ɗauke ƙafarsa. Na tafi wata kasuwa, sai ya zo sai ya kira uwar ba ta da lafiya ma. Sai yake faɗin cewar abin da wannan ta masa sai ya saka. Da fara hirar ta ma gaba ɗaya kwanan ta 7, kuma a ina suka soyayya. Ni abin da nake buƙata bi mun haƙƙin yarinya ta kawai.
To Allah ya kiyashe mu. To yayin da shi wannan mai cinna wuta ya samu tikitin gidan gyaran hali, shi kuwa wani limami da ya shafe shekaru 6 a gidan gyaran halin na Goron Dutse, har ta kai ya kai mizanin an naɗa shi liman a gidan. Ƙarshe dai ya sami ‘yanci albarkacin baiwar Allah nan mai taimako Hajiya Zinata Abdul Madari, wacce bayan Allah na gari ke mata laƙabi da uwar gida sarautar mata, kowa ya shigo ke ya tarar, kuma duk shan inuwar gemu ai bai yi makogwaro ba. Wannan limami mai suna Suleiman Yunusa Warawa ya ce kaddara ce ta kai shi kurkukun kan laifin da bai ma aikata ba. Amma yanzu Hajiya Zinata alkyabbar mata ta samar masa da ‘yanci, ta kuma yi masa goma ta arziki, har ma kuma yake sake addu'ar neman Ubangiji ya mata albarka, ya lankwasar da maƙiyanta, ya kuma sa ta aljanna.
Shekara ta 6 da wata 5 ina zaune babu abin da nake sai addu'a, kuma ban san wata hanya da zan bi bayan addu'an nan ba. Sai Allah ya kawo wata bewar Allah ya Zinatu ta zo gidan ta kawo gudunmawa, sanadiyyata ta tsaya min bata je ɗawainiya a kaina ba sai ta gani a waje. Allah ne sila, ita ce sila. Ina gode wa Allah, ina gode wa Hajiya Zinatu mata ɗan majalisar Warawa, idda ta yaye mana wannan bakin ciki. Allah ka yaye mata bakin cikin duniya da kiyama. Abin take nema da ita da mai gidanta Allah ya ba su duniya wa lahira. Allah ya saka da alkhairi.
Suleiman Yunusa kenan limamin gidan gyaran hali na Goron Dutse da ya sami ‘yanci albarkacin Hajiya Zinata Abdul Madari. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. Ita kuwa wakiliyar Azima Sani Haruna ta haɗa mana rahoto ne kan yadda tsadan man fetur da sauran wahalhalu ke sawa yara mata 'yan makaranta na neman a rage musu hanya, lamarin da ka iya jefa rayuwarsu cikin garari.
Lamarin da yana ƙara girmama bisa yadda ake fama da halin matsin rayuwa, wanda wani lokacin mutane suke tsare abin hawan da ba su san mai shi ba suna neman ragin hanya. Ɗabi'ar dai ta shafi manya da yara, wanda aikata hakan ka iya kai su ga samun matsala. To sai dai yaran 'yan makarantar na cewa mota ce ba su samu ba, shi yasa suke neman ragin hanya a mota ko mashin. Filin Inda Ranka ya zanta da wasu iyaye a nan Kano, inda suka ce suna ba wa yaran nasu kuɗaɗen da za su hau mota.
Dole ne zaka ƙara wa yara kuɗin mota saboda kar abin da ake gudu ya je ya faru.
Yarana a kullum ina ba su kamar 150.
A nasu ɓangaren, su ma masu ababen hawan sun bayyana mana yadda ake tare su don neman ragin hanyar.
Baka san su ba, kawai ka wucewa sai ka ji an ce dan Allah ragin hanya, especially ba 'yan makaranta. 'Yan makaranta da yawa suna neman ragin hanya saboda matsalolin rayuwa.
To da yawa ina ganin abun nema a wani iri, kawai kana cikin tafiya in kana akan abin hawa sai yaro ya tsere kai sai da Allah a rage min hanya. To wani lokacin kai in kana tunanin kai normal ne, mutumin kirki ne, kan ka ɗauke shi zaka aje shi daidai inda zaka tsaya. Wani in ya ɗauke shi bai fa san waye ba, wani zai iya fitowa ma irin wannan yaron yake nema ya ɗauke shi kuma ya tafi da shi, ba a san ina zai kai shi ba.
A nasu ɓangaren, masana harkokin tsaro irin su Manjo Bashir Galma cewa yayi ya zama wajibi gwamnati ta samar da isasshun motoci ɗaukar ɗalibai don gudun samun matsala, duba da cewa barin yara suna neman a rage musu hanya ka iya haifar da matsalar sace-sacen yara.
Gwamnati dai ta yi ƙoƙari a ƙirƙiro safa-safa wanda ke ta 'yan makaranta ce kawai, kowace anguwa kila da tata, a san wurin da 'yan makaranta za su iya taruwa lokacin da mota za ta zo ta kwashe su ta kai su makarantu ta aje su, lokacin tashi yayi ta aje su inda ta ɗauke su. Bari irin wannan yara suna roƙon lift ba zai jawo haɗura ba, kila a sace su ko kuma a tafi da su waɗansu wurare a koya musu waɗansu abubuwa da bai kamata ba.
To Allah ya kiyashe mu ya kuma maganta mana. A nan kuma mashahurin kamfanin nan na SMB Target Groups of Company masu yin ingantaccen ganyen shayin SMB Target Black Tea da maganin sauro SMB Target Mosquito da kuma SMB Coffee suna sanar da jama'a cewa za ku iya samun dukkanin kayayyakinsu masu kyau da inganci a manya-manyan kasuwanni da ƙanana a faɗin Najeriya, ko ku neme su a lambar waya 08036233087. Haza wa salam, saƙon kenan. Kafin mu je ga wasiƙar mu ta kai joga takardar neman taimako da wata baiwar Allah mai suna Fatima Usman, wacce ke neman ₦30,000 bisa lalura da ta dame ta aka rubuto mata magani. Ta ce ba ta da hali, gashi tana dab da shiga garari. Sai kuma takardar neman taimako da wani bawan Allah mai suna Abubakar Idris, wanda shi kuma ₦13,250 yake nema, yake kuma neman a taimaka masa sakamakon rashin lafiya da ke damunsa. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi wanda ke shekararsa ta ƙarshe a fannin karatun lauya, amma kuma kuɗin registration ₦95,000 sun tsaya masa. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka masa. Gashi jami'ar ta Bayero ta ce ƙarshen wannan makon za ta rufe registration ɗin gaba ɗaya. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimake shi a ceci rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka kamar yadda kuka saba. Yanzu kam lokaci yayi da Zinnira Garba Baban Ladi za ta shigo domin karanto mana wasiƙar ta takaico.
Ina da mata ɗaya da yaranmu guda biyu. Tana yi min biyayya daidai gwargwado, muna zaune lafiya. Sai dai ina da wata ɗabi'a ta kule-kulen mata. Duk inda na ƙyalla ido na ga mace, in dai mai kyau ce, to sai na yi mata magana, sai dai in ta ƙi kula ni. A irin wannan halayya tawa ne wata rana zan yi tafiya, muka hau mota ɗaya da wata kyakkyawar mace, inda na nuna ina son ta kuma ta amince. Muka fara soyayya, ta shiga raina sosai, muka ƙulla soyayya mai ƙarfi. Ta nuna min gidansu, amma ba mu taɓa tsayawa a ƙofar gidan ba. In za mu haɗu, sai dai mu haɗu gidan wata ƙawarta. An muka gama hiranmu in tafi gida. Muna nan wata rana ta gayyace ni na je gidansu, inda ta sauke ni a wani ƙaton falo. Ta min girke-girke kala-kala. Muna tsaka da hiranmu irin ta masoya sai ga wasu samari biyu sun shigo inda muke. Nan take na ga tsoro da fargaba da alamun rashin gaskiya sun bayyana a idanunta. Suka tambaye ta waye wannan, inda ta ce musu ƙaninta ne ya zo daga Kaduna. Take kishi ya kama ni, na ce haba bebi, wace irin magana ce wannan, su waye waɗannan? Mai sauraro, in taƙaice maka labari, ashe dai mata aure ce, mijinta ne ya tafiya, kuma waɗannan samarin ƙannen mijinta ne. Daga ƙarshe dai suka lakaɗa min na jaki, sai da na zaman gidan yari na lokaci mai tsawo, kuma na zo na rasa matata, sannan na rasa aikina, gashi na rasa mutunci a idon jama'a. Kowa ya nemi kallon mai neman matar aure.
Da fatan wannan zai zama darasi ga masu hali irin nawa.
An gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.